Labari da ɗumi shi, ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Turkiya sun cimma matsaya a wani harka ta cinikayya na jiragen yaƙi mara matuƙi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙasar Nijar da kuma ƙasar Turkiya sun ƙulla kyakkyawar alaƙa ta sayan jirage mara matuƙi wanda ma'aikata na tsaro suke amfani da su domin kwantar da tarzoma da kuma wasu muhimman ayyuka wanda suka shafi tsaro a cikin ƙasa da ma wuraren da ake buƙata. Wasu jirage mara matuƙi wanda aka bayyana ma manema labarai guda shida na zamani masu ɗauke da fasahohi na musamman wanda suka ci karo da duk irin fasahar da ake buƙata a wannan lokaci. Wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sayi wannan jiragen daga ƙasar Turkiya kamar yadda bayanai suka nuna a ranar yau. Wasu jirage mara matuƙi na ƙasar Turkiya wanda ake ma suna da Aksungur guda shida su ne ƙasar Jamhuriyar Nijar ta sayo a wannan lokaci. Ba don komai ba domin ta ƙara ƙarfafa tsaron ƙasar da ma sararin samaniyar gabaki ɗaya. Bayan sayan jiragen da aka yi a cikin yarjejeniya, an tabbatar da cewa an cimma matsaya akan horar da ma'aikata na ƙasar Jamhuriyar Nijar domin amfani da wannan sababbin jiragen masu ɗauke da ɗimbin fasaha na zamani da kuma inganci. Kamar da kafofin yaɗa labarai suka bayyana, su dai wannan sabbin jirage samfurin Aksungur wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sayo daga ƙasar Turkiya suna da abubuwa daban-daban wanda wasu jiragen ba su da su, wanda akwai jirage na zamani wanda suke da abubuwa, amma wannan jiragen sun yi fice. Suna iya ɗaukar kaya masu nauyi su yi doguwar tafiya, baya da haka kuma suna da gudun fanfalaki a sararin samaniya. Haka zalika suna da na'ura mai bi diddigi, kuma baya da haka akwai abubuwa da dama na zamani wanda jami'an tsaro ne kaɗai za a iya bayyana masu. Sai lokacin da aka buƙaci yin aiki da su ne za a gwada ma mutane yanayin amfaninsu ko kuma abin da ya kamata a yi da su. Wannan ba shine karo na farko ba, baya da haka kuma an tabbatar da cewa wannan jiragen jirage ne wanda suka sha bamban da jiragen da aka saba gani a 'yan kwanakin baya. Baya da haka kuma a cikin yarjejeniyar wannan ma'aikata na Nijar guda shida ne za a horar domin su ci gaba da amfani da wannan jiragen, saɓanin irin yarjejeniyoyin da ake yi a kwanakin baya wanda sai dai a turo ma'aikata daga ƙasar da aka sayo kayayyakin su zo su ringa kulawa da kayayyakin. Amma a wannan lokacin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ita za a horar da ma'aikatanta wanda za su ci gaba da kula da wannan sababbin jiragen masu suna Aksungur. Idan aka kewayo a fannin gudun da suke yi a cikin awa ɗaya, kimanin kilomita 180 zuwa 380 ne suke iya ci na gudu, wato fanfalage a hirin samaniya, wanda saɓanin jiragen da ake amfani da su a wasu ƙasashen wanda wasu ko rabe-rabin wannan gudun ba su yi a cikin awa guda. Idan har buƙatar loda musu wasu kayayyaki ta tashi, to za a iya loda musu kayayyaki wanda suke da nauyin kilogiram 750 zuwa sama ba tare da sun fuskanci wata matsala ba, kuma ba tare da yanayin gudunsu ya ragu ba kamar yadda yake a tsari. Wannan dai jiragen suna da abubuwa daban-daban na fasaha na zamani wanda ba zai yiwu ba a bayyana ma duniya su, wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma jami'an tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun yi na'am da irin ingancin wannan jiragen, kuma sun tabbatar da cewa irin wannan jiragen su ne ƙasar Jamhuriyar Nijar take buƙata a halin yanzu domin ta tabbatar da ƙarfin tsaronta a cikin ƙasar da ma kuma ƙara ƙarfi a abin da ya shafi harkokin tsaro, zalika da yin yaƙi da ta'addanci da ƙasar ta ba ta wato da ƙasar take fuskanta a wannan lokaci. Ba shakka wannan babban abin farin ciki ne, kuma daman shine fatan duk wani ɗan ƙasa, wato ya kasance ƙasar shi ta zama ɗaya daga cikin manyan-manyan ƙasashe wanda suke da abubuwan da za su iya kare kansa, wato za su iya kare kansu a ko lokacin buƙata ta tashi. Allah ya ƙara kare ƙasashenmu kuma Allah ya ƙara kawo mana ci gaba. Muna fata nan da wasu 'yan shekaru sai dai a ringa zuwa ana sayan wannan makaman a cikin ƙasashenmu, ba wai mu mu je mu siyo ba. Wannan shine fatanmu.